Tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Tabbas irin wannan taro taro ne na farin ciki. Kuma barin yadda matasa shi suka kirawo taron irina da wayanda suka ɗara. Shekul Islam Ismaili yana cewa cikin diwani: qalilu bidatil abdi fika safa'u wa madhuka min dahil qulubi shifa'u. Yace yan kankanuwar soyayya ta bawa a cikin ya Rasulullahi tsarkin zuciya ce ga bawa. To kamar yadda su da suka gayyato maulidin suka tsaya suka yi kasida har guda biyu, wannan ya isa abun farin ciki. Ko iya wannan aka ce an yi maulidi, to alhamdulillah. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da mu da su baki ɗaya. Allah ya amfanar da mu da abin da aka faɗa. Duba da lokaci za mu taƙaita sai fasali ɗaya a cikin abin da ya sauwaka. Bismillah. Abu za mu littafi za mu karanta wani sashi daga cikin littafin Sheikh Muhammad Sani Shida Koki, wanda ya ambata sunan littafin Fajr Sa'i, ma'ana alfijir mai kullowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Fajr Sa'i, alfijir mai kullowa a kowane zamani. Idan ka ga alfijir ya kullo, yau ya zo ya wuce ya kullo, ya koma ya naso hasken annabi ne, shine sai gobe ya ƙara kullowa. Shi annabi shine Fajar Sa'i, alfijir matabbaci. Za mu karanta wani sashi daga cikin. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
Amin.
فضل السادس.
Fasali na shida.
من هو النبي؟
Wai me ake nufi da annabi? Idan aka ce annabi, me ake nufi?
النبي هو الإنسان.
Abin da ake nufi in aka ce annabi, al-insanu, mutum ne.
الكامل صلى الله عليه وسلم.
Alkamil, wanda yake cikakke, wanda ba ta waya a gare shi. Duk cikin wa'anda Allah yake zaɓuwa annabawa, wa'anda sun cancanta ne, nasabar su, surarsu, asalin yimbin halittar ya cika cif. To a cikin annabawa 124,000, shi annabi shine wutar jami guda ɗayan da ya haɗe duka.
هو أفضل الخلق على الإطلاق.
Shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafificin duk halitta alal itlaqi, amsa sakakken zance, babu wani ɓangare na malamai da suke kokonto akan hakan ne a cikin musulunci. Su ma kafircin sai dai tsaurin kai na kafirci ya sa a Musa fifikon annaba a cikin halitta, domin ya zuwa cikin Attaura, ya zuwa cikin Injila.
ولا يمترى في ذلك إلا من في قلبه مرض.
Babu wanda zai yi kokonto a cikin cewa annabi shine mafificin halitta sai dai wanda ya kasance a cikin zuciyarsa akwai rashin lafiya na munafurci.
وصاروا
Wasara, kuma ya zamo minal munafiqina, a cikin munafiqai. Wa dalila ala zalika, dalili ya sa kasancewa haka, ya fuqul asl, shine abin da ya kece tunani.
ولكن هذا القول الذي صدر
Sai dai shi wannan zancen da aka gangaro da shi min al-Albani, daga wani malami da ake ce masa Albani, wa tabi'ahu adrabahu min al-wahabiyya. Ma'ana wanda za ka samu kokonto a cikin wannan magana sai inda aka samu ta daga wani malami ɗaya a cikin musulunci da wayanda suke bibiyar sa daga cikin wahabiyawa. Illa man asimahu Allah, to sai dai wayanda Allah ya kiyaye su ba sa inkaru wallahi.
يوافق ما
Wato yana dacewa ma ta kuhu bihil daqutul awwal wahabiyya. Yana irin wannan Musa yana dacewa daga wanda daqutun wahabiyawa ya bujiro da shi.
هو ذو الخويصر.
Shine Zulkhuwaisira Harqusu bin Zuhair at-Tamimi, shine wanda aka samu a cikin musulmi ya fara inkari akan wani abu daga cikin lamarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
لأنه أتم الرسل.
Da annahu athamar rasul, domin shi ya taɓa tuhumtar shugaba sallallahu alaihi wasallama, da annahu lam ya'dila, wai shi a tunaninsa, rashin hankalinsa, shugaba ya samu tawaya a wajen adalci. Allah ya kiyaye. Wa bi annahu fa'ala shay'a, domin cewa shi yana ganin ya fara da wani abu, lam yurd bihi wajhullahi, wai a haukansa yake cewa annabi ya fi zatin Allah ba.
Lafiya lau shine aslu zatin lahi al'azim. Wa hadha yughayyiru taqwa. To wannan ai ya saba da abin da yake nufi da tsoron Allah. Duk wanda tsoron Allah sai suka ba aka same shi yana inkarin wani abu a cikin ma'aikin Allah ba. Wa zalika naqul, saboda haka muke cewa ma ashbahul yawmul qariha, ba yanda za a yi yau ce kama da jiya. Ba za ta yi a wannan lokacin da ilimi ya cika ko'ina kuma a zuwa ce ana Musa lamarin ma'aikin Allah ba. Ya kamata duk mai hankali da wannan zamani, ko a wani ɓangare kake na addini, ka riƙe annabi da kyau. Domin ita soyayya na sallallahu alaihi wasallama kamar ita ce za a ce VIP a cikin ibada, ba a rafkan ba a cikin ta, lokaci baya wucewa, ba sharaɗin sai da alwala ko da wani abu makamta haka. A koda yaushe za ka iya san annabi, za ka iya yin lamarin annabi. Sabanin sallah sai an alwala, sai lokaci ya cika, in kai a jama'a ta bulada da makamta haka. Amma son annabi idan ka shiga ɗaki ka kulle ko kowa ina kai ma Allah ya karɓa. Da haka kamar shi ne ibada da idan kai ta babu kuma Allah ya karɓa.
وأنت إذا تدبرت قوله تعالى.
Idan kana bibiyar faɗin sa Ubangiji madaukakin sarki,
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
inda Allah yake cewa mafi girman ku a gurin Allah wanda ya fi tsoronsa.
وقابل
Wa qabila ta hafi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, idan kuma gajera ta da faɗin sa shugaba sallallahu alaihi wasallam, fa wallahi inni akhshaku wa akhshakum lillahi, hakika ni na fi ku tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake faɗa wa sahabbai haka, ba alfahari ba, ma'ana wajen su gane shi ba ɗaya yake da halitta ba. Wa hafaza li hududi, kuma na fi ku kiyaye iyakokin Allah, kamar rawahu Ahmad, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito.
كما
Tubayyana laka makanatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka zai bayyana maka matsayin shugaba sallallahu alaihi wasallama wa afdaliyatu da kuma fificinsa, wa tafdila rasulu ala jami'il khalaiq, da kuma fificin shugaba sallallahu alaihi wasallama akan sauran halitta. Ya kawo min wujuhin, hakan yakan iya kasance a cikin fuskoki mabambanta. Alwajhul awwal, fuska ta farko.
أن الله سبحانه وتعالى
Hakika Ubangiji madaukakin sarki
أخبر الانتقال من غير إجابة
ya tabbatar da ije makiyar shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
نيابة عنه، وليس كما يقع من سائر النبيين.
Walaysa kama ya kawo min sa'iri, ba kamar yadda ya kasance a cikin sauran annabawa. Duk annabawa idan kafuran lokacin su suka zo suke musu wasu inkari a cikin lamarin, to sai dai annabin ya fito ya tsare wa kansa ya ce ai kaza ba kaza ba. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan kafurai suka ce masa kaza, kafin ya buɗe baki ya ce uffan, sai a turo Jibril, Allah ya tsare masa. Ma'ana dai Allah subhanahu wata'ala shi yake tsare wa annabi duk wani abu da ya taso masa.
فانظر إلى نوح عليه السلام.
Idan muka yi duba zuwa annabi Nuhu, amincin Allah ya tabbata a gare shi,
حيث قال له قومه:
a lokacin da mutanensa suka ce da shi,
إنا لنراك في ضلال مبين، في ضلال مبين.
hakika kai mun ganka a cikin fata mabayyani. Fa ajaba Nuhu bi nafsi, sai annabi Nuhu ya amsa musu da kansa da cewarsa,
فأجاب نوح بنفسه قوله: يا قوم ليس بي ضلال
ya ku mutane na, ni ba a cikin bata nake ba,
ولكني رسول لرب العالمين.
bari dai ni manzo ne daga ubangijin talikai.
وهود قال له:
Shi kuma annabi Nuhu, annabi Hudu, mutanensa sun ce da shi,
إنا لنراك في سفاهة.
hakika kai mun ganka a cikin wauta.
فأجابهم بنفسه بقوله:
Sai annabi Nuhu ya amsa musu da kansa, ma'ana ya ce da kansa ya ce,
يا قوم ليس بي سفاهة
ku mutane na kuji, ba wauta gare ni, walakin rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga cikin manzannin ubangijin talikai.
وانظر إلى موسى عليه السلام.
Mai duba zuwa faɗin Annabi Musa, mace Allah ya tabbata a gare shi, lokacin da Fir'auna ya ce da shi,
قال له فرعون: إني لأعلمك يا موسى مسحورا.
ina kyautar da zaton kai Musa mai sihiri ne.
فأجابه موسى عليه السلام بقوله:
Sai annabi Musa ya amsa wa Fir'auna inda yake cewa,
إني لأعلمك يا فرعون مسحورا.
ni ina zaton kai dai Fir'auna mai tsaurin kan kafircewa ga Allah ne.
وهكذا.
Haka duk annabawan abu da yake ta bibiya.
وأما سيدنا ونبينا صلى الله عليه وسلم.
Amma idan muka yi duba akan lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama,
فقد تعلي الله إجابة عنه.
Allah shi ne yake jibintar amsawa idan kafirai sun ce wani abu.
فتقول ذلك بنفسه.
Sai ya ɗauke nauyin hakan a kansa.
فانظر إلى قول الكفار فيه.
Idan muka yi duba zuwa faɗin kafirai a cikinsa,
هو شاعر فأعجبه الله بقوله.
Lokacin da kafiran Quraysha suke cewa da yake faɗin Alƙur'ani, suke cewa ai waƙa ne, saboda wasu ayoyi a cikin Qur'ani akwai inda ake ƙa'idar ta Larabci suke zuwa a sake wasu sai su ji kamar waƙa ne. Sai Allah sai suke cewa wannan abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ai waƙa ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake amsa musu ya ce:
وما